Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu da bibiyan mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa wani bidiyo na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. Ƴan uwa, za mu ci gaba da ɗaukan bayanai akan sujudu sahawi, shine sujudar rafkanuwa, sujudar qabli da ba'di. Yau da iko Allah subhanahu wa ta'ala shine episode na 6 kamar yadda muka ɗauko bayanai a baya. Yau insha Allah a wannan takaitaccen bidiyo za mu bayani akan ƙabli guda shida, ma'ana wasu ababe guda shida, ma'ana wasu ayyuka guda shida, ma'ana wasu ababe da idan mutum yayi a cikin sallah babu shakka sujadar ƙabli ta kama shi. Mecece sujadar ƙabli? Shine sujada guda biyu da za ka yi kahin ka sallame, shine ƙabli. Da haka idan mutum ya aikata a cikin sallarsa ɗaya daga cikin wannan abubuwan guda shida wanda za mu bayani a wannan bidiyo, to babu shakka zai yi mai ƙabali. Abu na farko wanda idan mutum yana sallah yi shi a cikin sallah shine manta kabbara biyu ko sama da biyu banda kabbarar harama. Ƴan wa akwai kabbar harama a cikin sallah. Me kabbar harama? Shine idan zaka fara sallah ka ce Allahu akbar. Wannan kabbarar ta shiga sallah ita ce makulli na shiga sallah. To wasu kabarbarin da ake a cikin sallah, misali kabbarar zuwa ruku'i, kabbarar dagowa daga ruku'i, kabbarar sujada, sai ka manta wannan kabarbarin baka yi so biyu ba, kai ko sama da biyu, to haƙiƙa za ka yi ƙabli, ma'ana sujada guda biyu ka hinka sallame. A lura banda kabbar harama. Idan kabbar harama in ka manta baka ma shiga sallar ba ne, ana magana akan kabbarorin da ake cikin sallah ne. In ka manta kabbara biyu ko sama da biyu za ka yi ƙabli. Abu na biyu wanda idan mutum ya a cikin sallah zai kabli shine manta ainihin faɗin sami Allahu liman hamidahu so biyu ko sama da haka. Ɗaguwa daga rukuyi kowa ya sani ana cewa sami Allahu liman hamidahu. Sai misali kana sallah ka manta a raka'a ta farko ka mance baka ce sami Allahu liman hamidahu ba, a raka'a ta biyu shi ma ka ƙara manta baka ce sami Allahu liman hamidahu ba, kaga ka manta faɗin sami Allahu liman hamidahu so nawa kenan? So biyu. To a nan gurin kabli ta kama ka, sai ka shi guda biyu ka ga sallame, ko kuma sama ma da biyu, so uku, so huɗu, duka za ka yi sujada guda biyu ne kafin ka sallame. Abu na uku wanda idan mutum ya gata zai kabli shine manta zaman tahiya na tsakiya. Kana cikin sallar da ake wa raka'a huɗu a zahar misali, ko la'asar, ko magariba, ko isha'i, kowa ya sani da aka yi raka'a guda biyu akan yi zaman tahiya na farko, to kai sai ka manta zaman ka meke ba kai ba. Sai kana cikin raka'a ta uku ka tuno kai ba kai man zaman tahiya na farko ba, a nan gurin me za ka yi? Za ka ci gaba da sallah kai kafin ka sallame kai me sujada qabli. Da haka idan mutum yana sallah ya mance sujada, mana zaman tafiya na farko, zai yi qabli ne. Domin da yawa mutane suna wannan a raka'a ta wada ake wa raka'a a zahar kawai ka mance zaman tafiya na farko, ko la'asar ka mance, ko magariba ka mance. To idan ka mance ka ci gaba da sallah ka inda kana cikin raka'a ta uku ne, sai bayan an kare sai kai qabli sujada guda biyu kafin ka sallame. Abu na huɗu shine manta karatun tahiyya. Idan mutum a cikin zaman ta ya mance bai karanta at-tahiyya ba, shi ma zai yi sujada guda biyu kafin ya sallame. Abu na ƙarshe, a na kusan ƙarshe, ragi da ƙari a cikin sallah. Mutum ne yana sallah yayi ragi kuma ya ƙari. Ta yaya? Ka manta kai sami Allahu liman hamidahu ba, ka manta baka ce rabbana walakal hamdu ba, kuma hallau har wa yau maimakon kai sujada guda biyu sai kai uku. Kaga ga ragi ga ƙari. To idan aka samu a sallah mutum yayi az-ziyaratu wan nuqsan, ma'ana ragi da ƙari, zai ma zai yi qabli ne sujada guda biyu kafin ya sallame. Abu na shida na ƙarshe shine asirtawa a sallar da ake bayyanawa. Kowa ya sani sallar asuba ana bayyana karatu ne, to kai sai ka zo a sallar asuba ka mance ka asirta karatu, a nan gurin zaka qabli ne. Ko misali sallar isha'i ko magariba, rakoyin su na farko ana yin bayyana karatu, kai sai ka asirta gurin da ya kamata a bayyana, ka riƙe kawai a sallah duk da ya zama to ana bayyana karatunta, sai ka manta kai ka asirta, ba matsala. Idan ka ƙara sallar kawai sai za guda biyu zaka su ne kabli insha Allah. Ai wannan za mu dakata kan bidiyo ne tsawo, ku bi mu a episode na 7 inda za mu bayani akan wasu abubuwa guda shida wanda idan mutum ya yi su a cikin sallah shi ma zai yi ba'ad insha Allah. A cigaba da bin mu a tashar mu ta YouTube Al-Fasaha Institute Online, ko kuma shafin mu na Facebook, ko ka bi ni a saman shafi na Facebook ka rubuta Ammar Abdulmumin a Facebook. Za a gudu maka shafi na kai following, zaka da samu irin wannan bidiyo, ko kuma a wannan lamba a saka cikin gurin na WhatsApp wannan bidiyo a yada yan wani ya ji wannan abubuwa din da yawa suna yi ba su sani ba, dalilin kai su kare insha Allah. Wa salamu alaikum.